Dai abin da ya fi gare shi ya daure, inda ya san ba zai iya farkawa ya yi sallar a cikin wakacin tamhutari ba, ya daure ya babbacin nan, ko kuma ya wakala wanda zai farkar da shi domin ya sallar a wakacin ta muhutari. Amma dan bai hakan ba, ba a ce ya yi zunubi ba, tun da wakacin da ya riga ya zo ba. Ba wajibi ba ne kan mutum ya tsaya sauraron abin da wakacinsa bai zo ba.
نعم.
Cewa dai aka yi abin da yake wakacinsa ya zo ya sani lalle ya yi shi. Amma da zai farka masallan 5 da mintuna kaɗan, minti 2 ko minti 3, lokacin da alfijir ya riga ya keto, to wannan ya kwaye ci gaba da baccin, ya san zai awa guda ko da wasu mintuna kafin ya farka, wannan ya aikata haramun, ya aikata haramun. Sai dai ya yi asuba din, ya sallah asuba tun da lokacin ta yayi, tun da lokacin ta yayi.
نعم. نعم.
To sai kuma mantuwa.
والنسيان.
Mantuwa shi ma uzuri ne, mutum ya zamo ya mance bai yi sallah ba, bai tuna ba sai da lokacin ta mutari ya fita, to ya zo da ita a cikin lokacin ta laruri, to shi ma bai yi zunubi ba, bai yi zunubi ba.
الرحيم. فصل.
To wannan fasali ne.
يجب على المكلف.
Wajibi ne bisa dukkan wanda yake mukallafi.
نعم. قضاء ما فاته من الصلوات المفروضة.
Ya rama abin da ya tsere masa daga salloli wanda suke a beban faraltawa.
نعم.
Wato salloli wanda suke a beban faraltawa su ne aka faralta kan mutum, lalle idan ya sun tsere masa ya rama.
نعم.
Ya rama su.
نعم. مرتبة.
Yana rama ta ko bisa jerantawa.
في أي وقت كان.
Illa iyaka wato wajen ma'abota haɗuwa a tafarkin Allah.
نعم.
Su duk wani aiki ma da bawa yake, ko da na nafila ne, in ya sabunta, in dai ya sabunta yin wannan aikin, to sai su riga ganin cewa idan ya tsere wa bawa to ya rama shi.
نعم.
Saboda me? Saboda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito cewa ya kasance in ya fara yin aiki yakan dorar a kansa, amma shi yasa baya son bawa ya fara wa kansa abin da yake ya fi ƙarfinsa don kada wata ran ya gagare shi, amma ya ringa yin abin da yake zai iya, yadda ko da tsere masa ya zai iya ramawa, zai iya ramawa.
نعم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisi cewa ahabbul amali ila Allah adwamuhu wa in qalla. Mafi soyuwar aiki zuwa ga Allah subhanahu wata'ala aikin da bawa ya ɗore akan yinsa dukkan ƙantarsa. Wanda zai yi sallah kullum da daddare, masalan nafila raka'a biyu, ya dawwama akan haka kullum yana yi, ya fi daga wanda za a ce wata ran ya raka'a 10, wata ran ya raka'a 8, wata ran ma ba zai yi ba. Wanda yake yi bibiyin nan kullum bai dora wa kansa fiye da haka ba, ya fi daga wanda yake fiye da haka amma wata ran baya iya yin haka.
نعم.
Ya fi. To kuma wato wajen rama sallolin da suka tsere murattabatan, ana rama ta halin kasancewar rama ta a jere yadda ta tsere.
في أي وقت كان.
Idan azahar la'asar ta tsere masa, to sai ya fara rama azahar ɗin nan, sannan zai rama la'asar.
نعم.
Haka nan idan asuba azahar sai ta tsere masa, to sai ya fara rama asuban nan, sannan zai rama azhur ɗin nan.
نعم.
Wato yana dai rama ta a jere. To fi ayyi waqatin kana, yana rama fasallar da yake ta tsere masa wadda take wajiba a kowane lokaci yake, a duk lokacin da yake, ko da lokacin da aka ce an hana yin sallah, to ya samu ya rama, kamar lokacin da rana take hudowa, ko lokacin da take faɗuwa, ko kuma lokacin da liman yake huɗuba sallar juma'a, huɗubar juma'a.
نعم. نعم.
To duk dai a wannan lokacin bawa ya na gare shi ya rama sallah ta farilla wadda yake ta tsere masa.
نعم.
Shi yasa wannan yake daga guraren da aka ce a Qur'ani ya yi tasisin sunna, ko a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ba a yin sallah bayan sallar la'asar sai rana ta faɗi, ba a yin sallah bayan sallar asuba sai rana ta huɗu. To amma Qur'ani ya tabbatar da cewa duk sallar da yake ta tsere wa bawa, to bawa ya rama ta, hafizu ala salawati was salatil wusta. Yasa ana aka ce yana daga cikin wurare guda huɗu ko guda biyar inda yake Qur'ani ya yi tahsisin sunna, inda yake Qur'ani ya yi tahsisin sunna. Wa azza illa wa azza lam yujad siwa arba'ati ka ayatil ila'i ka ayatil aswati aw kal jizyati was salawati hafizu alaiha wal amilina rummaha ilaiha. To
نعم. ويجب ترتيب الحاضرتين.
To wato wannan an gama magana kan Rama sallolin da yake sun tsere wa bawa kenan.
نعم.
To kuma sai ga wata magana wadda ita ma malaman fikihu kan haɗa da waccan matsalar da ta gabata su magana a kansu a babi ɗaya.
نعم.
Shine jeranta sallah guda biyu masu wakaci ɗaya, wato wanda yake sun haɗa a wakaci, kamar magarba da isha ko a zuhur da la'asar. Magarba da isha kaga sun haɗa wakaci.
نعم.
Akwai lokacin da yake muhtari ne na isha amma laruri ne na sallar magarba ko?
نعم.
Kuma ana nan a ta tafiya amma har kuma lokacin muhtarin ishar ya fita, larurin ta ya shigo, kuma yana nan laruri na sallar magarba.
نعم.
Laruri ne na sallar magarba, laruri ne kuma ga sallar isha ma.
نعم.
Haka nan azahar da la'asar suna taruwa da farko, za su taru ma a lokacin muhtari yadda ya gabata a baya, sannan su zo su taru cewa a wannan wakaci ne muhtari na la'asar amma laruri ga sallah azahar, kuma har muhtarin ma na la'asar din ya fita, larurin ta ya shigo, larurin la'asar da yana nan, larurin la'asar ya shigo, larurin azahar da yana nan, har rana ta faɗi, duk wakaci ne laruri gare su su biya.
نعم. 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 نعم.
To waya jibu tartibul hadirataini, wajibi ne a jeranta salloli guda biyu wanda suke mahalarta wakaci.
نعم. نعم. المشركتين.
Wanda yake mushtarikataini, wanda yake masu tarayya a cikin wakaci, wanda yake sun yi tarayya a cikin wakaci.
مشتركتين. في الوقت. نعم.
Jeranta tsakanin su wajibi ne sharadi, kamar cewa lalle kafin a yi la'asar ta yau sai an yi azahar. In dai wanda yake azahar din ta wajaba a kansa ne, sai ko wanda yake azahar din ba ta wajaba a kansa ba ko?
نعم. نعم. نعم.
Wanda yake azahar din ba ta wajaba a kansa ba, wannan hukuncin sa ya gabata a baya ko?
نعم.
Kamar misali yaron da bai balaga ba sai dab da faduwar rana, inda bai huce wanka ba ya sallar la'asar kawai. Kaga wannan ai an ce sallar la'asar din ce kenan ta wajaba a kansa kawai ko?
نعم.
Ko matar da yake jinin haila bai ɗauke mata ba sai ko gwagwaran ta wanka ta sallar la'asar rana za ta faɗi. To shi ma kaga an ce sallar la'asar din ce kawai ta wajaba a kanta, sallar azhar ba ta wajaba ba a kanta ko?
نعم.
To amma wanda duk yake azhar ta wajaba a kansa kuma la'asar din da take bayan wannan azhar din ta wajaba a kansa, to wajibi ne sai ya fara yin azahar sannan ya la'asar din. In ya gabatar da la'asar kan azahar din, to la'asar din bata inganta ba.
نعم.
Wajibi ne in yi azahar din sai ya sake dawo da la'asar ɗin nan, waccan la'asar da ya gabatar da ita kan azahar bata inganta ba.
نعم.
To
فإن خالف أعاد الثانية أبدا.
idan ya saba sai ya mai da ta biyun har abada, kamar ya gabatar da la'asar din sannan ya yi azahar, to wajibi ne ya sake la'asar din, kuma wannan mai da tan har abada, har abada, ko da bayan wakaci ne, ko da bayan wakaci ne, ko ya fara yin isha kafin ya magarba, to in yi magarban nan wajibi ne sai ya sake yin isha, kuma sake ishan nan na kansa har abada.
نعم. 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 نعم.
To
ويجب تقديم الفوائت على الحاضرة.
To an gama magana akan wannan matsala ta biyu, sai kuma matsala ta uku kuma shine wato tartib bainal fawaid wal hadira, jeranta tsakanin hukuncin jeranta tsakanin sallah da salloli da suka tsere da kuma mai wakaci.
نعم. نعم. نعم.
To ya ce wa yajibu, wajibi ne
تقديم الفوائت
a gabatar da sallolin da suka tsere bisa sallah mai wakaci.
على الحاضرة. نعم. وإن خرج وقت الحاضرة.
Ko da wakacin ita mai wakacin zai fita,
نعم. ما لم تزد على 5 صلوات.
muddin ba ta yi daɗe su sallolin da suka tsere ɗin, muddin ba su wuce salloli biyar ba.
نعم. فإن زادت عليها.
Wato wannan shine ɗaya daga cikin ƙaululluka guda biyu.
نعم.
Saboda akwai saɓani tsakanin malamai a masaba ta Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu.
نعم.
Yasirul fawaiti, salloli da suka tsere wanda za a iya kiransu kaɗan, sallah huɗu ce ko sallah biyar? Wasu suka ce sallah huɗu su ne sallolin da suke tsere. In salloli sun kai na yini da dare, suka ce ai salloli ne masu yawa.
نعم.
Wasu suka ce a ai ko da sallolin yini da dare sallah biyar gaba ɗaya yasirai ne, abin da yake mai yawa sai shida. Wato ya zamo kenan daga wannan maganar za a fahimci cewa dukkan malamai sun gamu kan cewa raka'a huɗu yasirai ne. Dukkan malaman mazhaba sun gamu kan cewa raka'a huɗu yasirai ne, kamar yadda yake sun gamu kan cewa raka'a shida kasirai ne, masu yawa ne.
نعم.
Wato salloli huɗu kaɗan ne, salloli shida kuma masu yawa ne.
Salloli huɗu kaɗan ne, salloli shida ko masu yawa ne, amma saɓanin a sallah biyar ne. Salloli guda biyar kawai kaɗan ne ko masu yawa? To shine aka yi saɓani, wasu ka ce salloli guda biyar kaɗan ne, wasu ka ce salloli guda biyar masu yawa ne. To wajibi ne dai a gabatar da salloli da suka tsere wanda suke kaɗan bisa mai wakaci, wa in haraja waqatul hadirati, ko da wakacin ita mai wakacin zai fita, wanda yake ake bin sa salloli guda huɗu ko salloli guda biyar bisa ɗaya ƙaunin.
نعم. نعم.
To kuma ga mai wakaci ta zo, to wajibi ne ya fara rama wa'yancan sallolin ko da wakacin ita wannan mai wakacin zai fita.
نعم.
Sannan yara mata a wajiyar wakaci kenan.
نعم.
To
فإن زادت عليها على أحد القولين
idan sallolin suka wuce salloli guda huɗu bisa ɗayan zantuttuka wanda kowanne a cikinsu mashhuri ne,
المشهورين، نعم، أو على أربع
ko wato sun wuce salloli guda biyar ko suka wuce salloli guda huɗu a hari bisa ɗaya zancen mashhuri, bisa ɗaya zancen wanda yake shi ma mashhuri ne.
على المشهور آخر، نعم. نعم. قدمت الحاضرة.
Wato a nan sai ya zama kowanne cikin zantuttuka biyun sun yi shuhura.
نعم.
Akan samu wani lokacin zantuttuka su ƙididdiga a cikin masaba, amma sai ya zama guda ɗaya ne ya yi shuhura.
نعم.
Kaga irin wannan kamar a Muhtasar Shehu Khalil sai ya ce alal mashhuri, sai ya kaito wanda yake ya fi shuhura kawai. Sai ya kaito wanda yake ya fi shuhura kawai alal mashhuri, illa ya bayyana cewa ba fa shi ne kawai magana a cikin masaba ba, akwai wani.
نعم.
To amma inda yake zantuttukan wanda yake sun yi shuhurar ba ɗaya ba ne kawai, biyu ne ko uku ko fiye da haka, to irin wannan sai ya ce khilafun, saɓani. Wato shi yasa malamai suke cewa khilafun fit tashiri, saɓani a cikin wanne ne ya fi shuhura. Wasu malaman sun ce wannan zancen ne ya fi shuhura, wasu sun ce wancan ne ya fi shuhura. To
نعم. إذا ضاق وقتها.
sai a gaba a wannan halin in ya zamo sallar ta huce salloli huɗu, sallolin da suka tsere masa zai rama su, sun wuce salloli huɗu ko sun wuce salloli guda biyar. To sai ya gabatar da ita sallah, wajibi ne a wannan halin ya gabatar da sallah mai wakaci idan dai ya zama wakacinta ya yi kunci, ya zama ba zai iya rama sallolin nan da suka tsere masa ya dawo ya yi ta a cikin wakacinta ba.
نعم. نعم.
In ya ce sai ya rama sallolin nan da suka tsere masa, to wakacin ita mai wakacin zai fita.
نعم.
To a wannan halin wajibi ne ya gabatar da ita mai wakacin ya yi ta, in ya so bayan ya yi ta su wayannan da suka tsere masa sai ya ci gaba da rama su.
نعم.
To
ومن ذكر فائدة
wanda ya tuna sallah wanda yake ta tsere masa yana cikin sallah mai wakaci, misali yanzu yana cikin la'asar sai ya tuna ashe asuba ma ta safiyar nan da ta wuce bai yi ta ba, ko a'a ko wani abu wanda yake ya sabauta ɓacin ta gare shi.
في وقتية. نعم.
To
يجب ترتيبها معها.
idan ya zamo to jeranta ta tare da ita wajibi ne, kamar ya zamo a sallar da ya tuna masala ta azahar ce, a yanzu yana cikin la'asar sai ya tuna cewa a azahar ɗinsa bai yi ta ba, azahar ɗin yanzu.
فإن كان فظا
Idan shi kaɗai ne yake yin sallah sai yanke la'asar ɗin da yake yi ya zo da azahar ɗin.
قطع. نعم. ما لم يعتقد ركعة.
Malami a ƙi
ما لم يعقد ركعة.
muddin bai kudura raka'a ba, muddin bai kudura raka'a ɗaya ba, amma in ya riga ya kudura raka'a ɗaya wannan sai ya ƙara wata raka'a zamo biyu, sallar tasa ta koma nafila, sai ta koma nafila.
نعم. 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 نعم.
To
بوضع يديه.
wato kudura raka'ar ko a nan yana kasancewa ne da ɗora hannu bisa gwiwoyinsa.
على ركبتيه. نعم.
Wato nan yana daga cikin wuraren da Ibnul Qasim ya dace da Ashabu, cewa ƙudurar raka'a yana kasancewa da ɗora hannu bisa gwiwa. In ban da wannan matsalar da wasu matsaloli wanda ba su huce 12 ba, to Ibnul Qasim shi a wajensa ƙudurar raka'a shine ɗagawa daga ruku'u.
نعم.
Wanda bai daga daga ruku'u ba, Ibn Qasim sai ce bai kudura raka'a ba, amma malam Ashabu shi a ko'ina dora hannu bisa gwiwa shine kudura raka'a a wajensa, a wajen malam Ashab.
نعم. نعم.
Wato dukkan su biyun almajiran Imam Malik ne, kuma an yi su gari ƙasa, mutanen ƙasa ɗaya ne, dukkaninsu mutanen Misra ne.
نعم.
Illa iyaka shi Ibn Qasim ya fi Sauran almajiran Imam Malik daɗewa a wajensa, don wajen shekara 20 ne yana wajen Imam Malik, kuma bai tarar da shi da wani ba duk wannan zaman da ya. Ko da yake bayan nan da kafin sannan ya karɓi ilimi wajen wasu malaman, amma dai tun da ya sami Imam Malik wannan zama shekara 20 din wajen Imam Malik kawai yake yin ilimi.
نعم.
Wato shi Ibn Qasim zancen da ya fi shura an haife shi 128, hijira na da 128. Kaga Imam Malik din ya girme shi da kamar shekara 35. To kuma yawa fati hijira na da shekara 191. Wato Imam Malik din ya riga shi wafati da shekara 12 kenan.
نعم.
Shi ko a shago a wasu malaman da yawa sun ce an haife shi hijira na da 140, shekara 140. Wato Ibn Qasim din kaga ya girme shi da shekara 12, kuma ya wafati shekara ɗaya da Shafi'i mai can da huɗu. Da shi da Imami Shafi'i shekara ɗaya suka yi wafati, kwana 18 ne ma tsakanin su kawai bayan mutuwar Shafi'i. Shafi'i shi ya riga mutuwa, sannan Ashabu ya mutu.
نعم.
To mai can da huɗu. To idan ya riga ya kudura raka'a,
فإن عقدها نعم، ضم إليها أخرى.
to sai ya taro wata raka'ar zuwa gare ta, wa haraja an shaf'in, ya fita daga raka'a biyu, wato sai ya mai da su nafila, sai ya mai da su, ya mai da sallar tasa ta zamo nafila.
وخرج عن شفع.
Wannan fa inda yake shi kadai yake yin sallah, ba liman ba ne.
نعم.
Liman za a faɗi hukuncinsa, shi ma dai hukuncinsa shi kansa kamar mai sallah shi kadai ne.
نعم. وإن كان إماما قضى.
Mamu kuwa idan ko liman ne, to sai ya yanke sallah, sai ya yanke sallah ala kulli halin.
نعم. نعم.
Saboda abin da ya sa shi aka ce ko da ya yi raka'a sai ya yanke, saboda in ya ci gaba da yi, mamuman da suke tare da shi za su ɗauka cewa sallar yake yi. Shi ya sa shi ko da ya yi raka'a ɗaya sai ya yanke ta, sai ya yanke ya fita.
نعم.
Kuma nan yana cikin wuraren da aka ce sallah ta ɓaci ga shi liman da kuma su ma mamuman a wajen mafi yawan malamai. To amma akwai wayansu wuraren inda yake sallah take ɓaci ga liman kawai, amma ban daga mamumai ko.
نعم.
To
ولا يستخلف.
baya cewa zai sa wani ya cika sallah.
نعم. Irin ya jawo wani.
Ba ya ce zai sa wani ya cika sallah ba. To
ويسر ذلك لصلاة المأمون مأمون مأمومين.
shine mamumina, shine ce waya sari zalika, bacin sallar nan da liman yana nasuwa li salatil mamumina, ga sallar mamumansa. Duk wanda suke sallah a bayansa su ma sallar tasu ta ɓaci. Wanda duk suke sallah a bayansa su ma a wannan halin sallar tasu ta ɓaci.
نعم.
Baya cikin gurare 11 ko 14 ko 16 da aka fitar aka ce sallar liman ce kawai ta ɓaci, ta mamumai ba ta ɓaci ba. Wanda nan gaba wato za a yi bayani a kansu, nan gaba za a yi bayani a kansu.
نعم.
Akwai waɗansu guraren wanda aka ce sallar liman ce kawai take ɓaci, ta mamumai ba ta ɓaci ba.
نعم.
To
وإن كان مأموما تمادى مع إمامه.
idan ko mamumi ne, to wannan yana ɗaya daga guraren da ake kiransu masajinul imami, kurkukun liman. Wato wanda shi mamu a wannan halin tare da cewa sallarsa ta ɓaci, amma dole ya ci gaba tare da liman, dole ya ci gaba da bin liman, sai dai liman ya sallama, sannan shi ma in raka a biyu ko huɗu ya riska tare da liman ya sallama, kuma ya tashi ya rama wannan sallar.
نعم.
Amma wajibi ne, ya shiga cikin kurkukun liman kenan, yana cikin wa'yansu gurare wanda nan gaba su ma za a yi bayani a kansu, wanda ake kiran kurkukun liman, wanda dole mamu yana ji yana ganin sallarsa ta ɓaci, amma kuma ba dama ya fita, ba ya ce zai fita ya sake niyya ya sake bin liman ba, ko ya zo da wancan mai yiwuwa zai riski wani abu cikin sallar liman.
نعم. نعم.
O'o, dole ya ci gaba da bin liman bisa sallah ɓatacciya. To
نعم. فإذا فرغ
idan liman ya gama,
صلى ما نسي.
sai ya sallaci abin da ya mance, sai ya sallaci waccan sallar da ya manta.
نعم. ثم يعيد ما صلى مع الإمام
Sannan kuma shi mamun ya sake abin da ya sallata tare da liman idan a cikin wakaci.
في الوقت. نعم.
To
فإذا كانت جمعة صلاها ظهرا.
idan sallar juma'a ce, sai ya sallace ta sallar azhar, ba zai to domin juma'a mutum ɗaya baya yin ta. Sharaɗin juma'a jam'i, ɗaya daga cikin sharuɗan juma'a jam'i. To ga wata faɗakarwa.
تنبيه.
سيأتي أن عقد الركعة عند ابن القاسم
Da sannu zai zo gare mu a nan gaba cewa ƙudurar raka'a gurin Ibn al-Qasim.
نعم، برفع الرأس من الركوع.
Wato Ibn al-Qasim yana cikin malamai wanda suke a nasarar Imam Malik, kaga ba wanda yake ya fi shi shuhura, tare da cewa ba wai shi kaɗai ba ne almajirin Imam Malik. Imam Malik yana da almajirai wasu daga Misra, wasu daga Magarib, wasu daga Andalus, wasu daga Iraq, wasu daga Madina kanta. To amma shi Ibn Qasim wato ɗaya daga cikin wanda suke daga Misra ɗin kenan, sai ya zamo Allah ya sa ya fi su shuhura.
نعم.
Ya fi su shuhura. An ce malami ne mai tsantsani ƙwarai. An ce a watan Ramadan yakan yi saukar Ƙur'ani 400 duk Ramadan. Kuma an ce shekararsa yadda yake ya raba ta gida uku, ya raba ta wata 3 ya tafi hajji, wato wata 3 yake yi in ya fita hajji zuwa dawowarsa, daga sanda zai sa kafarsa ya bar garinsu zuwa sanda zai dawo wata 3 yake daidai. Sannan in ya dawo wata 4 ya je ya tsare iyakar ƙasar musulmi da wadda take ba ƙasar musulmi ba, wato abin da ake kira ribaɗi. Ribaɗi, ya je ya ribaɗi wata 4. Sauran watanni 5 ko da suka rage masa to shine yake koyarwa. Shine yake koyarwa, wato wata 5 yake koyarwa, wata 3 haji, wata 4 ribaɗi, wata 12 kenan. To.
نعم، إلا في مسائل مذكورة.
Illa fi masaila, sai ko a cikin wa'yansu mas'aloli, sai ko a cikin wadda yake an ambace ta a cikin littattafai masu tsawo.
إلى مذكورة في المطولات. نعم.
A cikin littattafai masu tsawo nan gaba wato za a ringa bayanin irin guraren, kamar misali mance a man barin ɓoye karatu, ko barin bayyanawa, ko barin kabarbarin idi, ko barin sujada tilawa.
نعم.
To duk a nan Ibn Qasim ya dace da Ashabu kan cewa ƙudurar raka'a yana kasancewa da ɗora hannu bisa gwiwa.
نعم. الحمد لله.
A wato idan mutum ya mance sallar da yake ake bayyana karatu sai bai bayyana ba har sai da ya sunkuya, to da zarar ya ɗora hannu kan gwiwa ba magana ya koma ya sake maimaita karatun. Amma da zai tuna kafin ya ɗora hannunsa bisa gwiwa, ko da ya fara sunkuyawa ne, to sai ya koma tsaye ya maimaita karatun a bayyana. Hakanan kuma in inda ake yi a ɓoye ne shi sai ya bayyana, bai tuna ba sai da ya ɗora hannu bisa gwiwa, to ba dama ya koma ya ce zai maimaita karatun nan. Amma idan ya tuna kafin ya gama ɗora hannunsa bisa gwiwa, to wannan sai ya koma ya sake maimaita karatun a ɓoye, tunda yake ana neman sa ya zo da shi ne a ɓoye.
نعم. نعم.
Ko kuma misali kabarbarin idi ne, ko da guda ɗaya ce, sallar idi ce sai ya mance a bai yi kamar raka a farko misali sai zama kabbara shida ya, an ce ai kabbara bakwai ko tare da kabbara harama, to shi sai ya shida, sai da ya sunkuya har ya ɗora hannunsa bisa goshi a bisa gwiwa sannan ya tuna, to wannan sai ya ci gaba, sai dai ya sujjada. In ta kai kabbara biyu wadda yake ya bari sai ya sujjada. Amma idan ya tuna kafin ya gama ɗora hannunsa bisa gwiwa sai ya koma ya zo da wannan kabbara, ko da kabbara ɗaya ne. Haka nan kamar sujjada tilawa, wanda a cikin sallah ya karanta sujjada tilawa amma sai ya manta bai yi sujjada ba, to ya zama bai tuna ba har sai da ya je ya ɗora hannu bisa gwiwa, to wannan ba zai koma ya sujjada tilawa ba. Amma idan ya tuna kafin ya ɗora hannu bisa gwiwa, to sai ya zo da sujjada tilawa.
نعم.
To kuma ko sallar farilla ko nafila, illa iyakan sallar nafila ce sai a ce a raka'a ta biyu, in ya tashi raka'a ta biyu to ya zo da wannan sujjada ta tilawa wadda ya batta a raka'a farko idan a sallar nafila ce.
نعم.
Amma idan a sallar farilla ce mahallin zuwa da ita ya riga ya huce ko?
نعم.
Mahallin zuwa da ita ya riga ya huce. To
Shi wancan koma karatun da ya kafin ya kama gwiwan da ya tuna zai yi sujjada kenan ko kawai ya wuce?
zai yi sujjada man ta gyara.
Na'am.
Tunda idan inda yake wato in ya koma din ya gyara ai kaga yayi daɗi, zai yi sujjada ba'adi, zai zama ya zai sujjada ba'adi saboda daɗin da ya ko ya zama ya yi daɗi kenan.
Na'am. Na'am.
Ala kulli halin wannan in dai ya koma ya gyara ai zai yi sujjada ba'adi, tunda a sannan ya zama daɗi kenan kawai aka samu, daɗi ne tsantsa aka samu.
Na'am. Na'am.
Sai dai in ya aikata wata tauyewa kuma daban ya zamo daɗi da tawaya ta taru, so kuma sai ya koma sujjada kabli kenan ko.
Na'am. Na'am.
Amma in dai wannan mantuwar ce kawai ya koma ya gyara, to kuma ya koma daɗi kenan kawai.
Na'am.
Amma in ya zama har ya riga ya ɗora hannunsa bisa gwiwa, to kaga inda aka ce ya bayyana karatu ya ɓoye, Wannan tauyewa ne, sujada kabli zai ba ba'adi ba ko?
Na'am.
In kuma inda aka ce ya bayyana, inda aka ce kuma ya ɓoye karatu sai ya bayyana, kaga shi wannan daɗi ya ko?
Na'am.
Daɗi ya zai sujada ba'adi. To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Dangane da ramo sallolin nan, wanda ya sakaci kamar na shekara 3 bai yi su ba ko sama da haka, a zai ramo su kenan?
A wato yadda ke ai zai ana neman sa ya rama su ko da sun fi haka, kuma an ce akalla zai zo da sallar in yana so ya zamo bai sakaci ba, bai fada cikin haram ba, abin da yake haramun na wancan haramcin na farko na barin sallar da kuma wannan na kira namawar, to sai akalla kullum ya sallar kwana 5, ya sallah 25 a kulle yau, ya zo da sallah 25 a kulle yau.
To ya samu gurin ramuwar zai rinƙa yin kamar asuba'i asuba biyar lokaci ɗaya ko kuwa irin tsawon tsawon ne.
A'a, ai cewa aka yi ya rama ta a jere ko?
To na'am.
Yanzu muka karanta cewa in zai rama ya rama ta a jere.
Na'am.
Bayan asuba din idan zai rama masalan in yi asuba sai ya azhur la'asar magarba isha.
Na'am.
In ya son in aka yi azhar kuma sai ya fara ramawa daga asuba ko asuba
Na'am. Azhar
haka dai.
25 dai aƙalla.
Akalla dai ya zama man sallah kulle yawmin hamsata ayyamin falaysa bi mufarridin ko wanda ya sallar kwana 5 a kullum bai zama mai sakaci ba.
Na'am. Na'am.
Yau sallolin da ake bin mutum ya zama zai rama ta kwana 5 a kullum, to ba za a ce ya yi sakaci ba, amma in ya zama ƙasa da haka ne to wannan kam ya yi sakaci. Za a ɗauka cewa wannan sakacin da ya yi ya aikata haramun tare da wancan haramun din da ya aikata na barin sallolin har suka wuce, shi ya zama sai ya rama.
Na'am.
Wanda yana ya yi.
Na'am.
Abin da ya sa ne aka takaita maganar kan wanda yake mukallafi kawai, saboda ya gabata gare mu so da yawa cewa shi mukallafi shi ne ake muhaɗaba da shi magana ta haramun ko ta wajabci.
Na'am.
Amma wanda yake ba mukallafi ba, yaro ƙarami, to shi wannan takalifin da aka yi masa sai abin da yake mandubi kawai ko kuma makaruhi.
Na'am.
Kar kullifa sabiyu fil ladhi bi ghairi ma wajaba wal muharrami. Kar kullifa sabiyu fil ladhi bi ghairi ma wajaba wal muharrami. An kallafa wa yaro ƙarami a cikin zancen da yake aka fi zaɓinsa a masaba ta Imam Malik Allah dagare da cewa abin da yake ba wani wajibi, wani abin da yake haramun, wato abin da yake kenan mandubi da wanda yake makaruhi da wanda yake mubahi, duk wannan an kallafa wa yaro ƙarami. Amma wanda yake balagagge to shi wannan ya keɓanta da takalifi da abin da yake wajibi ko abin da yake haramun.
Na'am.
Shi yasa nan da aka ce haramu alaihi, sallar nafila tana haramta ga wanda yake balagagge, ba ana magana da yaro ƙarami ba ne a nan.
Na'am. نعم.
To yayin hudowar rana, daidai lokacin hudowar rana,
عند طلوع الشمس. نعم. وعند غروبها.
da kuma yayin faɗuwar rana, daidai sanda rana za ta faɗi, to haramun ne a yi nafila.
نعم.
Wa'annan lokutan guda biyu haramun ne a yi nafila a cikinsu.
نعم. وعند خطبة الجمعة.
Wuri na uku kuma a masabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu yayin hudubar juma'a, shi ne yayin hudubar juma'a.
نعم.
Yayin da liman yake cikin hudubar juma'a haramun ne a yi nafila, yin nafila a sannan bai halatta ba.
نعم. وعند ضيق الوقت.
Na huɗu kuma shi wannan ba wai don wakacin ba ne, a'a, don wani hali ne da ya hau kan mutum. Yayin da wakaci ya kunci,
نعم. أو بعد خروجه.
wato yayin da wakaci ya kunci ya tsaya yin nafila to haramun ne.
نعم.
Wakaci ya yi kunci, in ya tsaya yin nafila ba zai samu ya mai farillar wakacin ba, to haramun ne a sannan ya tsaya yin nafila.
نعم.
Ba ma nafila ba, ko da ita farilla wani abu wanda yake mustahabi a sannan sai ta iya koma karahiya ko harama. Kamar misali sallah asuba, wanda bai tashi ba sai gari ya kusan faifayewa, to a sannan sallah asuba yadda aka sani shine cewa an so karanta doguwar sura a ciki. To amma a wannan halin ya ce zai tsaya karanta doguwar sura sai ya zama haramun a haƙƙinsa, in ya zama ba zai samu ya raka a ɗaya cikakkiya ba sai bayan hudowar rana, ko kuma ya koma karahiya idan ya zama ba zai cikakkiyar raka'ar ba sai bayan gari ya faifaye sosai, sai ya zama karahiya a sannan.
نعم.
Wato sai ya zama abin da aka fi so a sannan a haƙƙinsa ko ma abin da aka ayyana a kansa shine ya karanta gajerar sura.
نعم.
So da yawa saboda duban hali abin da yake mustahabi yakan tashi ya koma haramun ma ko ya koma makaruhi saboda duban wannan halin.
نعم.
Yanzu kamar yadda yake abin da yake haramun yakan koma a mubahi ko duban wannan halin.
نعم.
Wanda shi wannan na ƙarshen shi ne ake duban sa babu rukusa ko babu rukusa.
نعم.
To
أو بعد خروجه لمن عليه فرض.
Ko bayan fitar wakacin ma, ba a cikin wakaci ba ne na sallar farilla, to amma a sannan tsayawa yin nafila haramun ne ga duk wanda yake ana bin sa sallah ta farilla. Ana bin sa sallah ta farilla, abin da yake wajibin sai tsaya kawo wannan farilla, ba ce zai yi nafila ba. Nafila daɗi ce ake yin ta bayan an tabbatar da an yi farilla. Sai an tabbatar da an yi farilla sannan ne aka so a yi nafila.
نعم.
Amma kafin a gama da farilla a ce kuma za a tsaya yin nafila, wannan juya magana ne, juya abu ne na shari'a gaba ɗaya.
نعم.
Ma ta garaba ilayhim taqarrubun bi amrada bin adai ma faratuhu alaihim.
نعم.
Duk wanda zai ibada zuwa ga Allah, ba abin da ya ibada da shi fiye da ya ba da abin da Allah ya faranta a kansa. To mutum bai ba da abin da yake farilla a kansa ba, ya ce zai tsaya yin nafila, wannan haramun ne.
نعم.
Wannan haramun ne. Wato shi ma wannan duba da halin da mutum yake ciki ne, ba wai duban lokaci ba ne, duban da halin da mutum yake ciki na cewa ayin ana bin sa sallah wadda take ta farilla bai rama ta ba, to ya tsaya ya rama ta shi ne wajibi, ya bar rama ta ya ce zai tsaya yin nafila haramun ne a haƙƙinsa.
نعم. ويكره بعد طلوع الفجر إلى أن ترتفع الشمس.
Wato banda wa'annan guraren a masabar Imam Malik ba lokacin da yake haramun a sallar nafila, sai dai kuma karahiya.
نعم.
Amma a wajen mazhabobin akwai wanda suka tafi masallar kan cewa yin sallar nafila daidai lokacin da rana take karkata daga tsakiya haramun ne. Amma mu a masabar mu ba haramci ba ko ma karhanci ma a zance mafi shuhura babu.
نعم.
Daidai sanda rana take karkata daga tsakiya, daidai sannan yin nafila, to zancen da ya fi shuhura ma a masabar Imam Malik cewa ba ko karhanci ma.
نعم.
Amma a wa'yansu masabobin akwai wanda suka tafi zuwa cewa haramun ne yin nafila a sannan.
نعم.
To wai kurahu an karanta yin sallah bayan hudowa alfijir
نعم. بعد طلوع الفجر إلى أن ترتفع الشمس.
da ta zuwa rana ta ɗaukaka a sama, to karahiya ne a yi sallah in ban da wanda aka fitar cewa haramun ne, shine daidai hudowar rana.
نعم.
To sauran wannan lokacin tun daga lokacin da alhujjar ya hudo har zuwa rana ta ɗaga ƙi da raunin gwargwadon mashi, tsawon mashi a sama, to wannan karahiya ne.
نعم. قيد روح. نعم. نعم.
Sai ko waɗansu halaye wanda a sannan a yi sallar ta nafila alhali alfijir ya hudo, misalan wanda bai shafa'i da wuturi ba sai bayan alfijir ya hudo, to wannan ba karanci a haƙƙinsa ya zo da shafa'in ko wuturin a sannan. Hakanan wanda yake yana yin wa'yansu salloli na nafila da daddare, to sai ya zamo ba da ganganci ba, bacci ne ya rinjaye shi, bai samu ya farka ba sai ko bayan hudo alfijir, ya zama sallolin nan na nafila da yake yin su zai iya yi ya gama ya riski sallah tare da jama'a, ya riski sallah asuba tare da jama'a. To shi ma wannan ya halatta gare shi, ba karhanci a haƙƙinsa don ya zo da wannan nafilar da ya saba yi da daddare wadda bai sami yin ta ba. Sai kuma kamar sujada tilawa. Sujada tilawa ita ma mutum dan yayi kafin isfari, kafin gari ya fara faifayewa, to shi ma ba karhanci. Mutum ya karanta ayar da yake akwai sujada tilawa a ciki, to zo da sujada tilawa a wannan in dai gari bai fara faifayewa ba, to ba karhanci. Haka nan kuma sallar janaza, ita ma a yi ta bayan hudowa alfijir kafin gari ya fara faifayewa, ba karhanci a ciki, tare da cewa sashen masu yin ta mai yawa a haƙƙinsu ba farilla ba ce ko nafila ce.
نعم.
Wanda yake bata ayyana a kansu ba, kaga za ta zama ba farilla ba ce a haƙƙinsu, nafila ce. To amma a yi ta a sannan wato ne gari bai fara faifayewa ba.
نعم. نعم. وبعد فرض العصر.
Haka nan kuma sallar nafila karahiya ne bayan an sallaci farillar la'asar. Kaga wannan da bambanci da wancan na baya. Wancan na baya cewa aka yi da zarar alfijir ya hudo, ba ana magana cewa sai an sallar asuba ba, ko da ba a yi sallar asuba ba karhancin yana nan. Amma ita la'asar ba karhanci a yi nafila don lokacinta ya shigo, sai dai in an yi ta ne, an yi la'asar din, an yi farillar la'asar, to shine karahiya. Mutum ya sallaci farillar la'asar shi kansa, to shine karahiya a haƙƙinsa kuma ya ce zai nafila a sannan. Amma idan bai riga ya yi sallar la'asar din ba, to ko da an samu jinkiri Ko da an samu jinkiri ya samu dai ya zo da nafilar kafin ya sallar la'asar, muddin dai lokaci bai kunci ba. In lokaci ya kunci, wannan a baya ya gabata gare mu cewa haramun ne, cewa haramun ne in lokaci ya riga ya kunci. To amma in lokacin bai kunci ba, ya samu ya fara yin nafila kafin ya sallar la'asar. Bari ma an fi son haka din ma, ko ga wanda yake ya saba da yin ratibi nafila kafin ya sallar la'asar, sai ya zo da nafila ta sa, sannan ya zo da la'asar din. To
إلى أن تصلى المغرب.
wannan karhancin yin sallar nafila bayan an yi sallar la'asar har zuwa lokacin da za a sallaci magarba. Bayan an sallaci magarba, to kuma shikenan ba sauran karhancin yin nafila. Amma ko da rana ta faɗi kafin a sallaci magarba, karahiya ne a yi sallar nafila, in dai ba bai riga ya sallaci magarba ba. To
Kamar yadda suke a Saudiya bai an ce an yi sallar
a daga cewa an yi kira cewa su yi nafila, mu a masarar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu da mafi yawan malamai karahiya ne, karahiya ne. To
وعند أذان الجمعة.
haka nan kuma karahiya ne a ce za a yi sallar nafila lokacin da aka yi kiran sallar juma'a, kira na biyu, ba kira na farko ake nufi ba, kira na biyu wanda ake yi sanda liman ya hau kan mumbari.
نعم، للجالس.
Ga wanda yake da can a zaune yake, da can a zaune yake bai yi nafilar ba, ya ce sai an fara kiran sallah kuma ya ce zai zo da nafilar, to wannan karahiya ne a hakinsa. Amma wanda zuwansa kenan, to dan ya yi nafila shi ba karhanci a haƙƙinsa, mutum dai ba a gama daga huɗu a kiran sallar ba. In dai ba a riga an gama daga kiran sallar ba, to dan ya zo da nafila wanda zuwansa kenan, wannan ba karhanci a haƙƙinsa. To
وبعد فرض الجمعة.
haka nan ma bayan karahiya ne a yi sallar nafila bayan an yi sallar farillar juma'a. Wanda yake ya je juma'a ya sallaci farillar juma'a, ya sa yin nafila kuma bayan ya gama wannan juma'a.
في مصلاها.
Inda aka sallaci juma'ar fa, inda aka sallaci juma'a, to shi ma karahiya ne. Amma wannan fa ga wanda yake ya je juma'ar ya yi juma'ar, shi ne aka ce karahiya ya sa yin sallar nafila a inda ya yi juma'ar, sai ya bari sai ya koma gida. In ya koma gida ya yi ta, dan kada wa'insu su ɗauka cewa ai ko da an yi juma'ar ba ta inganta sai an zo da azahar. Shi yasa aka karanta, wato karanta yin sallar nafila bayan sallar juma'a yana daga saddu zara'i, toshe kafa, toshe kafa, dan kada wa'insu su zaci cewa ai azahar din ma bata isa ba. To
نعم. ولا تكره عند وقت الاستواء.
wato akwai a cikin malamai wa'insu ko a cikin musulmi an samu wanda suke tafiya zuwa cewa ai juma'a ba ta inganta sai da sharadi kaza, sai da sharadi kaza, ko cewa sai an tabbatar da imami adali da sauransu dai, kamar yadda shi'awa suka tafi a kai. Ba shi yasa su shi'awa so da yawa sai zama ba sa sallar juma'a, kuma ko da sun yi ta sai su ce sai sun sake ta azahar, saboda suna ganin ai bata inganta ba ko bata isa musu ba, sai sun sake. To shi yasa aka karanta yin sallar nafilar bayan sallar juma'a. To wala tukrahu, ba karanta yin sallar nafila ba lokacin da rana ta daidaita a tsakiyar sama, lokacin da rana ta daidaita a tsakiyar sama ba karhanci a cikin ai sallar nafila.
عند وقت الاستواء.
A masabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu akwai wasu sababu wanda suka tafi zuwa haramcin ta ma, akwai wanda kuma suka tafi zuwa karhancin ta, amma mu dai a masabar mu ba karhancin ma, ko karhancin babu, shine zancen da ya fi shura. To To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Shi kamar Jafar Sadiq shi ma mujtahidi ne, shi sa shi a wannan suke bin abin da nasa.
Eh, mujtahidi ne ƙwarai kwa, mujtahidi ne, yana cikin mujtahidai. Kusan ma malaman nan manya-manya ai duk almajiransa ne. Imam Abu Hanifa almajiransa ne, Imam Malik almajiransa ne, sauran ba su riski wakacinsa ba, kamar Imam Shafi'i, kamar Imam Ahmad ba su riske shi ba, amma su wa'annan guda biyun wanda yake sun riske shi ai almajiransa ne, sun yi karatu da yawa a wajensa. Illa iyaka su da suke da awar dangantaka zuwa gare shi shine suka yi ƙarya a wajen wannan. A hakika wato duk waɗanda suka bi ta kansu suka kai kan Imamu Ja'afar duk makaryata ne.
Allah.
Ba wani wanda shi'awa suka dangana zuwa gare shi wanda yake ya ruwaito daga Imamu Ja'afar wanda yake amintacce. Duk a sanadinsu sai ka samu akwai wanda yake rarrauna ko wanda yake makaryaci ma gaba ɗaya. Shi ne dalili kawai sai ya zama da yawa abubuwan duk da suke danganawa zuwa gare shi ƙarya ne, bai inganta ba daga gare Shi amma ba wai don matsayinsa bai kai haka ba, matsayinsa ma ya huce haka, matsayinsa ma ya huce haka, illa iyaka so hanyar da suka bi ne suka sadu da shi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba, su bi ta hanya ingantacciya ba, shi yasa suka dangana ƙarya da yawa zuwa gare shi.
Allahu akbar. Akwai wata mazhaba da ta halatta yin sallar ne bayan sallar juma'a nan?
Eh, akwai waɗanda yake sun halatta. Ko a zancen ne misali a masabar Imam Shafi'i ma a zancen da yawa daga malaman su na ƙarshe ai sun tafi zuwa cewa ya halatta a yi nafilar bayan sallar juma'a. Ko wasu masabobin da yawa daman da a masabobin nan wanda suka fi yawan aiki da saddu zara'i a masabar Imam Malik. Masabar Imam Malik ita ce ta fi yawan ta aiki da ka'idar toshe kafa, duk wata kafa da za ta zamo a iya shiga ta ita a aikata wani barna sai su zamo su ce lalle kam kada a barta, kada a barta, ko da abin asali daidai ne. Shi yasa yake ɗaya daga cikin asalansu, ɗaya daga cikin asalai. Kaga masabar Imam Malik ta fi duk sauran masabobin yalwar guraren da aka kafa masabar a kansu, ta fi duk sauran masabobin.
Bismillah.
Wannan fasali ne.
الأذان سنة في المواضع التي العادة
Kiran sallah sunna ce. An yi stami annasu a guraren da yake al'ada mutane sukan taru a wajen dan sallah, to shine yin kiran sallah a wajen yake sunna.
أن تجتمع الناس بها،
Ashe inda yake mutane ba za su taru, iyaka waɗanda yake sun zo iyakarsu kenan, bayan su ba wani mai zuwa, to wannan ba sunna ba ne sai an yi kiran sallah, ba sunna ba ne. Amma inda yake al'ada mutane sukan taru, to shine aka sunnanta yin kiran sallah. Dama ita kiran sallah sanarwa ce da shigar wakaci da kuma cewa an yi tanadin, an yi shirin yin sallah.
كالجوامع
Kamar manyan masallatai da kuma masallatai wanda ba a juma'a a ciki.
وفي المساجد. وهو الإعلام بدخول وقت الصلاة المفروضة.
Shi kiran sallah abin da ake nufi da azanu al'ilamu sanarwa bi dukhulil waqti salatil mafrurati, da haduwar wakacin sallah ta farilla, cewa sallah ta farilla wakacin ta yayi. Ashe kenan ba a yin kiran sallah ga sallar da take ba ta farilla ba, kamar sallar idi ko sallar neman shayarwa ko sallar ɓuyar rana. To duk waɗannan ba a yi musu kiran sallah, ba a yi musu kiran sallah sai sallah wadda take ta farilla. Kuma da aka ce shigar wakaci ya nuna kenan ba za a yi kiran sallah ga sallar da rama ta za a yi ba kenan. Mu a masabar ta Imam Malik, Allah da gare shi, ba a yin kiran sallah ga sallar da yake rama ta za a yi. Da kuma aka ce cewa wakacin da ya shigo ya nuna kenan ashe sallar da yake takadimin ta za a yi, ba za a yi kiran sallah ga ita wadda za a yi takadimin nata ba. Kamar misali a filin Arfa da aka ce wanda yake sun tsayuwar Arfa su haɗa azahar da la'asar su yi su a wakacin azahar, to ita azahar ɗin kenan za a yi wa kiran sallah banda ita la'asar. Akwai saɓanin malamai akan wannan, amma dai zancen da ya fi ƙarfi shine cewa ita azahar ɗin kawai za a yi wa kiran sallah, tunda ita la'asar ɗin wakacin da za a yi ta ai wakacin ta bai shigo ba. Shi yasa tunda an ce bi duhuli waqati salati, da shigar wakacin sallah, kaga daga tarifin ya nuna kenan sallar da lokacin ta bai shigo ba, ko da an ce a yi ta, to amma ba za a yi mata kiran sallar ba kenan. To
بالألفاظ المشروعة.
ana yin kiran sallar fa da lafuzza wanda yake an shar'anta su, ba wai kowane lafazi aka ga dama ba, a'a, sai iyaka lafuzzan nan da aka ce an shar'anta su, wadda yake an sanar da su ne farko ga Abdullahi ibn Zaidin a mafarki.
وهو
Su ne lafuzzan
الله أكبر الله أكبر،
Allahu akbar, Allahu akbar,
أشهد أن لا إله إلا الله،
ashhadu an la ilaha illallah,
أشهد أن لا إله إلا الله،
ashhadu an la ilaha illallah,
محمدا رسول الله،
ashhadu anna Muhammadar rasulullah,
أشهد أن محمدا رسول الله.
ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
ثم يردد الشهادة
Sannan ya maimaita shaidan nan guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah din
بأرفع
da bi Arfa, da mafi ɗaukaka min sautihi daga muryarsa awwalan ta farko.
أولا.
Na farko san wato ya ɗaga muryarsa na farkon zai faɗa ba tare da ya ɗaga murya ba, sannan ya koma ya maimaita su da ɗaga murya.
ثم يقول:
Sun mai kulu, sannan ya ce, wato mu a masabar mu kaga akwai tarji'i, takabirin kuma na farko guda biyu kawai ba huɗu ba. A duk wannan akwai saɓani na malamai, akwai wanda suka tafi kan cewa takabirin na farko guda huɗu ake yi ba biyu ba, akwai wanda suka tafi kan cewa ba a tarji'i. To kowanne dai daga cikin wannan hadisi ingatacce ya zo da shi. Akwai hadisi ingatacce wanda yake ya zo da cewa kabbarar da ake yi yayin fara kiran sallah kabbara huɗu ne. Akwai hadisi ingantacce kuma da yake ya zo da cewa kabbara biyu ake. Akwai hadisin da yake ya zo da cewa ba a tarji'i, akwai wanda yake ya zo da cewa ana tarji'i. Kowanne ya inganta, illa iyaka wato shi Imam Malik yi aiki ne da abin da mutanen Madina ya tadda malaman Madina a kansa, tare da cewa ya inganta kuma shi ya tadda malaman Madina a kansa.
ثم يقول:
Sannan kuma ya sake cewa hayya ala salah,
حي على الصلاة، حي على الصلاة،
hayya ala salah,
حي على الفلاح،
hayya ala falah,
حي على الفلاح، الله أكبر،
hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar,
الله، لا إله إلا الله.
la ilaha illallah.
ويزيد في أذان الصبح
Yana yin daɗi idan kiran sallar na asuba ne, bayan ya ce hayya alal falah sai ya ƙara as-salatu khairun minan nawm sau biyu.
بعد قوله حي على الفلاح الصلاة مرتين. ولا يجوز أن يؤذن لصلاة من صلوات الخمسة حتى الجمعة قبل وقتها إلا صلاة الصبح.
Wala yajuz, bai halatta ba an yi azzana ai kiran sallah li salatin ga wata sallah min as-salawati daga sallolin nan farillai guda biyar, ko da juma'a ce, ko da juma'a ce, kafin shigar wakacinta.
حتى الجمعة قبل وقتها.
Dole sai wakacinta ya shiga sannan za a yi mata kiran sallah, tunda daman daga ainihin tarifin kiran sallar da aka ce sanarwa ne da shigar wakaci, ashe sai wakacin ya shiga sannan za a sanar cewa ai wakacin ya yi. To illa salata subhi, sai ko sallar asuba,
إلا صلاة الصبح فإنه يستحب أن يؤذن لها
shi an so a yi kiran sallah gare ta. Wato lamarin da sha'anin ita sallah asuba an so a yi kiranta, a yi kiran sallarta
في الثلث الأخير
a cikin sudusi na ƙarshe daga dare.
من الليل.
Wato in ya rage daga sudusin ƙarshe na dare to ya halatta a yi kiran sallah. Wato idan aka ɗauka misali daga faɗuwar rana zuwa hudowa alfijir, daga faɗuwar rana zuwa hudowa alfijir, to in